Illa daga cikin illolin da zalunci yake da, wanda yanzu da daman mu haka ake rayuwa. Kawai mutane sun mai da zalunci shine hanyar samun kuɗi, zalunci shine shagon kasuwanci, zalunci shine ofis na aiki, zalunci shine gona ta kiwo, zalunci shine abin nan gona ta noma, zalunci shine dabbobi da ake kiwo. Wanda kaga wannan illa ce ba ko kaɗan ba. To wannan yana daga cikin illoli da zalunci yake da ko ya kumsa wanda muke yi tsakankaninmu ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ingantaccen hadisin Imam al-Bukhari, ruwayar Abu Huraira, ya faɗa masa habban shi, ya ce duk wanda ya san cewa akwai wani abu a hannun shi na wani da ya zalunci wani, Annabi ya ce to ya nemi ya yafe. Tun nan duniya ka nemi wannan da ka zalunta ya yafe maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun kamin a kai lokacin da yake babu kuɗi da mutum zai biya zaluncin da ya yi, ya ce fa innahu laysa thamma dinarin wala dirham min qablu an yu'khadh. Ya ce kada a kai lokacin da babu dinari kuma babu azurfa, babu dirhami, babu kuɗi na zinari kenan da na azurfa. Kaga mu kana cewa a yanzu ba naira, ba dola, ba riyal, ba pound, ba kaza. Tun yanzu ka nemi mai za wanda ka taba ya yahe maka ko ka maida mai haƙƙi ne kamin a kai lokacin da babu mi, babu kuɗi, babu kayan kuɗi da za a biya, za ka biya wanda ka zalunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya haka min qabli an yu'khadh li akhihi min hasanati, tun kamin a ɗiban ma ɗan uwa nai daga kyakkyawan ayyukan shi, shi wanda ya zalunci ɗin. Don kaga can tunda babu kuɗi, inda ake biyan wannan da kyakkyawan aiki, sai a ɗibi kyakkyawan aikin mutum sai a ba wanda mutum ya zalunta bai yafe ba, baka biya shi hakkin shi ba kuma a nan duniya baka nemi kuma ya yafe maka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an kai wannan, fa in lam yakul lahu hasanat, in ko har zamana mutum baya da kyawawan aiki ko ayyuka da za a ɗiba a biya masu haƙoƙa haƙoƙansu, sai ya ce to ukhidha min sayyi'ati akhi, sai a ɗebo daga munanan ayyukan ɗan uwan shi da ya zalunta, fa turihat alaihi, sai a same shi a zuba mai a ma'aunin shi. Kaga in ayyama wannan, in ayyama mutum haka, to matsala ta samu. Ƙarshe daɗa sai mutum shi kuma a jefa shi cikin wutar jahannama. Allah maɗaukin sarki ya tsare. A wannan yana daga cikin abin da ke nuna muna illa ta zalunci, mana mu rinka zaluntar junanmu. Irin waɗannan suna nan birjik. Malamai masu hikima suna faɗa cewa yana daga cikin laifuffuka da Allah maɗaukin sarki baya jinkirin su sai an tai lahira. Zalunci na cikin su. Ka zubar da jinin wani ba da haƙƙi, ma'ana ka.